Jihar Katsina Allah ya taimaki ta, ya wadata ta da jajirtaccen shugaba, gwamna adali mai tausayin talakawa, mai shiga cikin al'amuransu. Saboda yanayin da al'amuran nan suke tafiya a jiha, ai za ka fahimci cewa to lalle mutane sun gamsu, sun samu natsuwa da salon shagoranci da shugabanci na shi mai kashi mai girma Malam Dikko Umar Radda radiyallahu ta'ala anhu. Saboda misali in ka ɗauka sati ɗaya da ya wuce ko biyu, zan ce maka Allah ya kaddara ita kanta jam'iyyar APC da samun babban kamu wanda ta na shi kan shi tsohon gwamnan mu Barista Ibrahim Shehu Shema, wanda ba komai ba ne ba illa ya gamsu da natsuwa da yanayin jagorancin shi mai girma gwamna ne har ta ba sha'awa to lalle lalle bare dawo cikin tafiyar nan domin ya kama a gina jihar nan. So irin su Barista Ibrahim Shehu Shema ka ga sun shigo cikin irin wannan tafiya, to ka tabbatar da cewa to ta nan an riga an shirya mata da gaske ake domin a gina jihar nan. To mu al'ummar jihar Katsina kiran da za mu yi shi ne su ci gaba da wannan gwamnati mai adalci mai albarka addu'a. Ubangiji Allah ya ba gwamna ikon sauke nauyi, Allah ya ƙara haɗa shi da abokan aiki na gari, Allah shi ƙara haɗa shi da mashawarta na gari, Allah ya kai Katsina mataki na gaba. Shi kan shi mai girma gwamnan da yake tsaye akan al'amuran talakawa da suka shahi ya shibanci lamarin su, ai abu ne wanda za mu ce dama ba mai mamaki ba kamar yadda wani ya faɗa, saboda mutum ne jajirtacce, mutum ne gogaggen ɗan siyasa, masanin aiki, kuma ɗan malamai ne, shi kan shi malami ne, ɗan sarauta ne, basaraken mutum ne. So don haka duk irin wannan abu wanda za a yi ba wanda ya san shi cike da bai zai san cewa to wannan abu zai ban shi mamaki, dama aiki ne aka kawo shi inda za a iya yin shi. To don haka muna roƙon al'ummar jihar Katsina su ci gaba da taya mu addu'a, Allah ya ba wannan gwamnati ta nasara, Allah ya taimaki gwamna, Allah ya shiga cikin al'amarin gwamna, Allah ya sa ko da yaushe mutanen jihar Katsina suka yi magana su ce to ƙara da aka yi. Saboda duk idan zaka zauna wuraren da mutane zaka suna manganu, zaka suna faɗin maganganu ne masu kyau game da wannan gwamnati mai albarka. To kaga Allah ya baka iko kuma ya baka shugabanci, ya baka ikon katanta adalci da yin daidai. Ai shi kashi fowa cewa ce ta Ubangiji, ba wayanka ba ne, ba dabara ka kawo ce ba. So amma tunda Allah ya gaskiya ka tsarkake take, kullum ƙoƙarin ka za ka kama al'umma ci gaba da samun nasara a tahiyar su. To don haka ma za ga Allah na shiga cikin al'amarin ka yana kawo maka ɗauki.